ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallacin na Masjidu Ad-Da'wati wal Irshad a nan anguwa ta Site Dipte nan birnin Niamey, inda muke gabatar da karatun littafin Bulugul Maram a kowace rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. A kahin mu ci gaba daga inda muka dakata, akwai ƙara da aka kawo, ba tambaya ba ce, ƙara ne a kawo. Wani bawan Allah ne tuzuru daga cikin ɗalibai ya ce yana so a jama abokansu sabin aure kunnai. Ya ce sun kasance sabin auren nan, kamar yadda ya faɗi nake faɗa muku, suna hitowa da dare su da matansu wajen motsa jiki. To idan suka kawo daidai wajensu don su ba su haushi sai su rungume juna ko kuma a azama juna hannu. Ya ce to yana so a ja musu kunne akan wannan, shin wannan wai ya dace abin da suke ko kuma bai dace ba? Wannan shine kenan. An gane da kyau ko? Mata da miji suna tahe daga cikin abokansu, sai sun zo daidai da su sai su rungume juna suna dariya. Jayyid. A tabbas wannan tambayar a farkonta akwai abin dariya, amma sai dai ga duk wanda ya san baɗininta akwai abun haushi ne, domin wannan abin ya ƙumshi abubuwa kamar haka. Abin harko, wannan abin da suke yi su wannan ma'auratan, na harko a cikinsa akwai rishin kumya. Wannan rishin kumya ne kai tsaye, ku rungume juna a gaban mutane. Me yasa ba za ku yi ba a can kuka je a ɗaki, ko da yake an san ana yi, to don me yasa bayan kuna yi a cikin ɗaki sai kun zo ga titi kun nuna wa mutane kamar ku kaɗai ne kuka yi aure? Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u ma kana fi shay'in illa zana. Ita kumiya ba ta shiga a cikin komai face sai ta ƙawata shi. Kumiya tana ɗaya daga cikin siffofi na mutanen kirki. Kumiya tana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma alhaya'u min al-iman. Kumiya tana daga cikin imani. Sannan ya zo a hadisi wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba Umar labari, yake cewa an nuna mini aljanna, na shiga a cikin aljanna ina yawo, sai na ga wata mata tana wanke jikinta a kusan wani katon gida. Sai na tambaya wannan gidan nawa ne ne? Sai aka ce min na Umar ne. Sai manzo Allah ya ce sai na yi sauri na kau da kai na bar wurin. Yace dan saboda lokacin da na tuna da cewa kana da tsananin kishi. Nan mun shigo babu na kishi ne, an gane da kyau ko? Manzo Allah ce dan saboda kishin ka shi yasa na mene sauri na bar wuri. A Umar sai ya hoshe da kuka ya ce a alaika agharu ya Rasulullah, shin akan ka zan yin kishi ya ma'aikin Allah? Ma'ana muhallu shahid a nan sai manzo Allah na muna yana ɗaya daga cikin siffa ta mutunan kirki ya siffantu da kumiya, sannan kuma ya siffantu da kishi. Idan mutum ya kasance baya da kishi baya da kumiya, to tabbas alkhairi na addini gaba ɗaya an ƙwace masa shi. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar sosai akan rishin kishi, domin wannan rishin kishi ne ka zo a gaban mutane kana rungumar iyalinka. Bayan rishin kumiya ga rishin kishi. A hadisi mai tsoratarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun la yadkhuluna aljannata wa la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyamah. Masu nau'in abubuwa guda uku ba za su shiga aljanna ba, sannan kuma ranar tashi alqiyama Allah ba zai musu kallo ba kallo na rahama. Daga cikin su sai manzo Allah ya zano ad-dayyuth, daga cikin su shine mara kishi, wanda baya kishin iyalinsa, baya kumyar kare mutuncin iyalinsa. Kina wannan idan suna wannan siffan fato da wannan siffar wadda duk mutunan kirki yana ƙoƙarin ya ga ya siffanto da siffa ta kumiya da kuma kare mutuncin iyalinsa. Kenan wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma a wannan wurin idan ya kasance suna yi ne don su yi musu izgili, to sai mu ce musu su wanda ba su yi ba ba don ba su so ba ne.
Su ma suna so su yi, amma menene ba su samu ba? Dama ce ba samu ba. Haka ne Allah ya kaddara musu. Don haka in kuna musu izgili, kaman kuna musu mi, kaman kuna ma Allah gori ne da bai aurar da su ba, domin shi ke ba da auren. Amma idan ya kasance kuna yi ne don saboda ku kwadaitar da su akan su ma su yi auren, to a wannan wurin sai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, amma kun kauce hanya. Idan za ku kwadaitar da su aure, ba sai kun zo kun rungume juna gaban ku ba. Ya isa ka sa a dafa sabbi, a yi pule roti a gidanka, ka kawo akan tabul, ka gayyato su zo su ci. Wannan idan kai kayi mi kasa sun ji daɗi, kuma sannan kayi mi ka ƙara samu su shauƙin aure, kuma ka samu lada. Amma wancan idan kai zunubi za ka samu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta ƙwarai, ya saba ma kumiya, ya saba ma kuma me yake da suna abin da aka ɗabi'ance mazan kirki da shi, shine na kishin iyalinsu. Kenan su ji tsoron Allah su bar wannan. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Wannan shi ne kina abin da zan cewa. Ya yi wannan tambayar kuma na ba da amsa ta ne don saboda a cikin anguwar yake, shi yasa kenan sautin lasifika na kai ma ina ji sabin angayen, shi yasa nace zan ba da amsar ta. Jayyid, za mu tashi babu nawaqidul wudu, babu yin bayani akan abubuwan da suke warware arwalla, abubuwan da suke warware arwalla. Jayyid, idan muka lura wannan littafin yana tahiya ne akan salsala. A baya an nuna muna kitabul miya, ko kuma an nuna muna ga yanda ruwan da ya dace mutum ya arwalla da su, ga cikin abin da mutum ya dace ya arwalla. To shine a yanzu sai aka nuna muna arwallar ya kamata, ko kuma in ka yi ta wani abubuwa ne suke walwale ta, tunda an yi muna ya ake arwallar. Kenan shine babu nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware arwalla. Hadisi na farko a cikin wannan babin, an Anas ibn Malik, an karbo daga Anas dan Malik, qala ya ce kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa sun kasance ala ahdihi a zamaninsa, yantaziruna al-isha'a, suna jiran isha'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, har sai ya kai ga kawunan su suna gengedi, shine takhfiqa ru'usuhum, har sai ya kai ga kawunan su suna gengedi, thumma yusalluna, sannan su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa yin arwallah. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa sahahu ad-Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni ya inganta shi, wa asluhu fi Muslimin, asalin hadisin kuma yana a cikin mai da suna littafin Imam Muslim, kenan Sahih Muslim. Wannan hadisin Anas bin Malik yake cewa sahabban manzo Allah sun kasance a zamanin sa suna jiran sallar isha'i, domin sallar isha'i a ɗabi'ance manzo Allah ya kasance yana yin ta, wataran ya jinkirta, wataran ya mi, wataran ya gaugauta. Shine a hadisi wanda za mu karanta a gaba yake cewa idza ra'ahum ajjalu ajjala wa idza ra'ahum abta'u abta'a. Idan yaga sun yi gaugawa sai ya sauri ayi sallar isha'i, idan kuma yaga ba su yi saurin zuwa ba sai ya ƙyale su sai can tsakiyar dare sannan sai ayi sallar. Kenan shi yasa wataran idan manzo Allah ya jinkirta har dare ya shiga sai ya kai ga mutane suna gangadi suna jiran sallar. Kenan ya ce idan kun manzo Allah ya zo za su yi sallah ba tare da sun yi arwalla ba. Wannan hadisi me yake nuna muna? Abu na farko da wannan hadisi yake nuna muna shine kwana yana mi, kwana yana walwale arwalla. Domin idan baya walwale arwalla da ba ma sai an kama muna wannan hadisin ba na cewa suna gengedi kuma su tashi su yi mi, su tashi su yi arwalla. Kenan annawmu min nawaqidil wudu, kwana yana daga cikin mi abubuwan da suke warware arwalla. Abu na biyu, wannan hadisin sai nuna muna ashe ba kowanne irin kwana ba ne yake walwale arwalla. An gane da kyau ko? Dangane da wai kwana yana walwale arwalla ko baya walwale arwalla, malumai sun kasu kaso kamar haka. Na farko akwai malaman da suka tai kai tsaye kwana baya walwale arwalla kowanne irin kwana ne. Dalilin hada cikin dalilin su wannan hadisin. Amma wannan ra'ayi ne marjuhi, ra'ayi ne wanda yake me yake da suna baya da inganci. Akwai wanda suka tai akan cewa kwana kowanne iri yana walwale arwalla. An gane da kyau ko? Kowanne irin kwana kai yana walwale arwalla. To wanda suka tsaya tsaka tsakiya su ne jumhur, mafi yawancin malamai sun tai akan cewa a'a, eh kwana yana walwale arwalla amma ba kowanne irin kwana ba. To a nan sai suka samu saɓani, to wanne irin kwana ne ke walwale arwalla?
Shi wannan hadisin kai sai yana nuna mana cewa ashe gengedi yana walwale arwalla, yana walwale arwalla, baya walwale, domin gashi sahabbai suna gengedi, manzo Allah yazo kuma su tashi sallah ba tare da sun abu ba. To anan sai suka ce kenan kwanan da baya walwale arwalla shine annaumul khafifu, shine kwana mara nauyi, domin akwai kwana mai nauyi akwai mara nauyi. Kwana mai nauyi shine wanda kana yin sa baka ma san a wace duniya kake ba. Ma'ana idan za a tada ka ai karaman dan karaman bibbiga hakan gaba ya tada ka sai an shi shiga, kenan shine kwana mai nauyi. Sannan kuma wannaumu muttaji'an, da kwana a kishingide. Daga lokacin da mutum ya kwanta a shingide ya kwanta, to a wannan lokacin kwanan da zai yi koda yana koda baya koda bai jima ba, a wannan lokacin kwanan zai kare arwalla. An gane da ke ko? Wannan muka zo a hadisi na gaba za mu ƙara bayani mai faɗi. A taƙaice dai wannan ya nuna mana kwanan da yake walwale arwalla shine kwana mai nauyi ko kuma kwanan da aka yi da kwance. Amma wanda aka yi da zamne gyangyaɗi, to wannan baya kare arwalla. Jayyid, sai hadisi na gaba malai yake cewa wa na Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha yadda Allah ta kara tabbata a gare ta, qalat ta ce ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh, Fatima ‘yar Abi Hubaysh ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam wajen manzon Allah, fa qalat sai ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni imra'atun ustahadu fala atuhuru, ni mace ce wadda jini yake zubo mata, yake ci gaba da shigo mata bayan haila, shine ake cewa damul istihada. Damul istihada jini ne da yake ci gaba da zubo ma mata bayan na haila ya kare. An gane da kyau ko? Tace ni mace ce da jini yake ci gaba da zubo mini, fala athur, bana tsarkaka, a koda yaushe jini yake zubo mini. Afa ad'u salata, shin zan bar sallah? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, innama zalika irqun, ai shi wannan jinin da yake ci gaba da zubo miki jijiya ce, ma'ana wata jijiya ce ta gabce, walaysa bihaidin, ba haila bane, haila ce ke hana sallah, amma shi wannan baya hana sallah. Fa idza aqbalat haidatuki, idan hailarki ta fuskanto, lokacin hailanki yazo, fada'i salata, to ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ta bada baya, ma'ana lokacin hailar ya kare, faghsili anki dami, to ki wanke wannan jinin, thumma salli, sannan ki sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Walil Bukhari, a riwaya ta Imam al-Bukhari, thumma tawadda'i li kulli salatin, sannan ki arwalla ga kowace sallah. Wa ashara Muslimun, Muslim yayi nuni ila annahu hadafaha amdan, akan cewa ya cire wannan na ƙarshen ne da gangan, ma'ana summa tawadda'i li kulli salatin ya cire sa ne da gangan. Kina a takeice Fatima ce bintu Abi Hubaysh ta zo wajen manzo Allah tace jini yana ci gaba da zubo mata baya daukewa, shin za ta bar sallah? Sai manzo Allah ya ce mata ai jinin da yake ci gaba da zubo miki ba na haila bane. Yanda zaki shine idan lokacin jinin haila ki yayi, kwanakin da kika saba yin haila sai ki tsaya da sallah, idan kwanakin suka wuce sai ki ci gaba da yin sallar ki, amma da sharadin duk sallar da zaki kimi, duk sallar da zaki kimi ki yi arwallah. An gane da kyau ko? Jinin istihada da jinin haila daban-daban ne, sun sha bamban. Idan muka zo babin na haila za mu bambance su insha Allah. A taƙaice wannan hadisi na mun da cewa ashe macen da jini baya ɗauke mata yana zubo mata a kowane lokaci, hukuncin ta shine duk in ta zo sallah sai ta yi arwallah. Idan ta fara yin sallah da a ce jini zai zubo mata, to za ta ci gaba da sallah ta ne. Wannan kuma hukuncin sa ya shahi hatta mai yoyon hutsari, wanda yake yoyon hutsari idan yayi arwalla ya fara sallah, cikin sallar hutsari yoyo masa, ba zai ce ya kaɗe sallah ba, zai ci gaba da sallarsa, domin yana da mi, yana da larura. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan abin da wannan hadisin yake karantar da mu insha Allah. Kamar yadda muka taɓa ba da amsar wata mata da aka yi masu sihiri, da muka kawo sihiri a malamu sihiri suke da ake ce masu sihirun nazif, shine za a ma mace sihiri jini ya ta zubo mata baya tsayawa. To kun ga irin wannan da aka ma irin wannan sihirin, su ma hukuncin su guda kenan, wannan jinin da yake fito musu ba zai mi ba, ba zai hana su yin sallah ba. Hadisi na gaba, wa ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an karbo daga Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne Mai yawan mazi shine mazza'an, wannan siga ce ta mubalaga. Na kasance mutum ne mai yawan zub da mazi. Fa amartu al-Miqdad, sai na umurci Miqdad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa. Fa sa'alahu, sai ya tambaye sa. Fa qala, sai ya ce fihi al-wudu'u, a cikin sa akwai arwalla. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wal lafzu lil Bukhari, amma wannan lafazin na Imam al-Bukhari ne. Kina Ali ne yake cewa ya kasance mutum ne mai yawan maziyi. Me ake ce ma maziyi? Wasu ruwa ne da suke hito ma ɗa namiji a lokacin da ya sha'awa. Ruwa ne wanda suke mahutarsu da mahutar hutsari duka guda ne. Shi yasa hukuncin su hukuncin hutsari. Kamar yadda idan hutsari ya samu jikinka sai ka wanke kuma ka wanke wurin, haka shi ma maziyi, kishiyar maniyi ko shi za ka yi wanka ne, amma ba dole ba sai ka hudda shi daga inda kayan suke. Kenan shi maziyi dole ne hukuncinsa hukuncin hutsari. Kenan kamar sa shine kamar hutsari yake, amma shi yana da yabki, kuma baka san lokacin da yake fito maka ba sai ka ji danyi. Kishiyar maniyi shi wanda idan zai fito maka sai ma ka ji wata mai yake da suna kamar an tsokane ka. To amma shi mazi baka ma san ya fito maka ba sai ka ji danyi a cikin wando. To irin wannan shine ya samu Ali radiyallahu anhu. Mafi yawanci wanda yake sama su ne wanda Allah ya jarabta da yawan sha'awa, ko kuma lokacin kahin mutum ya aure. Kahin mutum ya aure wannan ya yawan samunsa. Amma shi Ali a nan kun ga da aurensa, domin a wata riwayar ya ce ina mutum ne mai yawan maziyi, sai na shi kumiyar in tambayi manzon Allah dan saboda ƴarsa da nake aure da ita. Sai nuna cewa a nan shi yana da mi, yana da aure, amma dai Allah ya yi sa ne mutum ne mai tsananin sha'awa, shi yasa wannan yake da suna yawan maziyin yake hito masa. Yace sai ya ji kumiyar ya tambayi manzon Allah, sai ya umurci Miqdad, ya ce ma Miqdad ya je ya tambayi mishi manzon Allah ya ne hukuncin sa. Sai manzon Allah ya ce masa fihi wudu, akwai arwalla, ma'ana da ya huto maka to kayi arwalla, ka wanke gabanka kayi arwalla. A wata riwayar manzon Allah ya ce wandah farjaka, ka yayyafa ma farjin ka ruwa. Me ake nihi a nan shine idan Allah ya jarabce ka da yawan zub da mazi, yana daga cikin mahutar da zaka yi shine idan kai tsarki sai ka yayyafa ma wandan naka ruwa, inda al'aurarka take zama cikin wando sai ka yayyafa ruwa. Malamai suka ce abin da ya samu manzo Allah ya umurce sa da yayyafa ruwa shine dan ya ba shaidan kumya, dan kada shaidan ya jarabce sa da sa masa shakkar arwalla ta kare. Kenan wannan danyin da ya sa a cikin wando sai ya kasance a duk lokacin da ya ji danyi sai ya kawo a cikin kansa menene? Ruwa ne, ba mi ba, ba maziyi ba. An gane da kyau ko? Wannan ita ce hikimar. Kenan duk wanda Allah ya jarabta da irin wannan, wannan shine mahuta. Idan ka ce ba za ka yi haka ba to a kullun za ka kasance a cikin shakka. Kenan wannan hadisin abin da yake nuna mana kamar haka, na farko yana nuna mana dai kumya ba ta hana mi, ba ta hana neman ilimi. An gane da kyau ko? Akwai ɗaya daga cikin malamai suna da akwal suke cewa la tatrukul ilma haya'an, la tatlubul ilma riya'an wa la tatruku haya'a. Suke ce kada ka nemi ilimi dan riya, sannan kuma kada ka bar sa dan saboda kumya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan idan ma kana jin kumya kai yanda za ka yi, ko da tambayar ba ka yi ta ba a direct, ka yi ta indirect. Kai ne abin ya shaha, amma sai ka ce malam wani kaza yayi kaza, alhali kuma kai ka yi sa, dan dai kada ka rasa wannan fa'idar. Kenan kun ga Ali kumya bata hana masa ba ya nemi ilimi. Sannan na gaba yana nuna muna shi mazi yana ɗaya daga cikin abin da suke lalata arwallah. An gane da kyau ko? Kuma hatta ma akwai wanda Allah yake jarabta su da shi ya kasance musu kawar mai yoyon hutsari. Kaman ba a jima ba wani dan uwa ya tambaye shi, ba ma nan yake ba, yana can wajen ƙasashen Turawa, ya ce baya da aure, amma ya kasance shi bai ma san meye maziyi ba. Yace shi wasu ruwa ke huto masa, yana ta neman magani, yana ta neman magani. Kun ga matsala ko? Shi wasu ruwa ke huto masa, bai san wani irin ruwa ba ne. Da na samu lambar na mishi tambayoyi, ya ba da amsa ga yanda kalar ruwan suke, ga lokacin da suke hito masa, kaza da kaza. Sai na ce masa to wannan jarabtawa ce. Na ce masa kana da aure? Ce a bai da aure. Ce to wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Babban magani shine ka yi ƙoƙari ka yi mi, ka yi ƙoƙari ka yi aure don wannan abin ya rage maka. Sannan ce masa to ga mahuta, idan kana a cikin ibada Ruwan suka hito maka, to ba za ka katse ibadar ba, ka ci gaba da ibadarka. Kuma a duk lokacin da ka yi tsarki sai ka yayyafa ma wandan ka ruwa, duk ɗanyin da zaka ji ka sa a cikin ganka menene? Ɗanyi ne na ruwa, ba ɗanyi ba na wancan, domin shaidan ne yake so yayi yawo da hankalinka. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah.
Na bayan nan sun ce ba su ɗan shi.
Ba a ji ko? To mun san ƙaran ne yawa ba ko menene? An ka ba ce ne? To a sa wancan. Yake cewa hadisi na gaba yake cewa wa an Aisha ta annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga Aisha lallai annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, qabbala ba'd nisa'ihi, ya sumbaci wani sashen matayensa, ɗaya daga cikin matayensa, thumma kharaja ila salati, sannan ya huta zuwa sallah, wa lam yatawadda, bai yi arwalla ba. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa da'afahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya da'ifantar da shi. Kinan Aisha ta take ba da labari, manzon Allah yayi arwalla sai ya sumbaci ɗaya daga cikin matayensa ya huta zuwa sallah kun bai sake arwalla ba. A ƙarshe dai al-Imam al-Bukhari ya da'ifantar da hadisin, amma sai dai akwai malaman da suka ingantar da shi. An gane da kyau ko? Kuma bayan wannan idan ma hadisin ya zamanto da'ifi, akwai wasu ruwayoyi da suke ƙarfafa wannan hadisin wanda suke nuna eh haka ne, manzon Allah yakan yi arwalla kamin ya tai sallah, ya yi ma ɗaya daga cikin matansa sun ba, sai ya huta ya tai masallaci ba tare da yami ba ya sake arwalla. Kenan wannan hadisin me yake so ya karantar da mu? Wannan hadisin yana so ya karantar da mu ne akan cewa ashe taɓin mata baya daga cikin abin da yake walwale arwalla. Kishiyar wasu malamai da suka taya akan haka, idan ka taɓi mace, akwai a cikin mazhaban malikiya wanda suke da wannan ra'ayin, idan ka taɓi mace arwalla ka tame, arwalla ka ta kare. To kun ga wannan magana mafi inganci shine ba ta kare ba. Akwai wanda suke rarrabawa, idan ka taɓe ta dan ka ji daɗi, an gane da kyau ko, ma'ana dan sha'awa ka taɓe ta. To kun ga nan manzo Allah sun ba yake yi, sun ba ko dan me ake yin ta? Dan ba da haushi ake yin ta? A da a ji daɗi. An gane da kyau ko? To kenan wannan shine babban dalili na cewa wannan ba ra'ayi ba ne mai inganci. Kenan bayan wannan kuma akwai riwaya Aisha take cewa tana sallah da dare. Manzo Allah yana sallah da dare, tana gabansa tana sallah a lokacin babu hotuna. Dan manzo Allah ya zo zai sujada, to kawahunta suna a wajen daidai alƙiblarsa. Idan zai sujada sai ya zungure ta, sai ta jaye kawahu yayi sujada. Tace idan ya tashi daga sujada ita kuma sai ta mai da kawahunta tana a cikin kwananta. Duk in ya zo sujada sai ya zungure ta. To kun ga zunguran nan tabi ne. Kenan duka wannan dalili ne akan cewa tabin mace baya walwali arwalla, sai idan bayan ka taba an yi wani abu, ka taba sai ka ji danyi, to a wannan lokacin kuma ai sai a je ayi arwalla, wannan wandan kuma ami a matse shi. Wannan shine kenan insha Allah. Hadisi na gaba, wa na Aisha radiyallahu anha wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah yardar Allah ta kara tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan ɗayan ku ya samu wani abu a cikin cikinsa, fa ashkala alaihi, sai ya shigar masa cikin juna, a kharaja minhu shay'un, shin wani abu ya huto masa amla ko bai huto ba? Sai manzo Allah ce fala yakhrujanna min almasjid, kada ya huta daga masallaci, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti, aw yajid rihan, ko kuma ya ji wari. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da shi. Kina wannan hadisin Abi Hurairah yake cewa manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku ya ji wani abu a cikin cikinsa sai shiga masa cikin juna, shin yayi iska ko bai yi iska ba? To manzo Allah ya ce kada ya saurin huta kai tsaye, ya tsaya ya tabbatar yayi iskan ko bai yi iska ba. Ta wace hanya? In ma ya ji ƙara ko kuma ya ji mi, ya ji wari. Dama tusa ba ta wuce wannan, in ma mai ƙara ko mai sacciya. Ko mai sacciya ita ce ke wari, ita an muguwa, ita kuma wacce mai ƙara ita kuma ai tona asiri. An gane da ke ko? Waccan tana cutarwa ba ta tona asiri domin ba a san waye ta ba. Ita kuma wannan me take yi? Ita kuma wannan tona asiri take, amma kuma baka cutar da mutane ba. Wani malamin mu yake ba mu labarin cewa shi lokacin da ya je a karatu A wajejen Larabawa, sai mamaki ya kama sa, ana cikin karatu sai ya ji wani ya ɗaga bayansa ya yi kuyi, kuma an ci gaba da karatu ba amma wanda ya damu, shi kuma sai ya ɗago kai ya ta kalle-kalle. An gane da kyau ko? Su ke yi amma shi ke jin kumiya. Wata ran sai ya tambayi abokin nasa, waya aka yi? Ce ha, ce wani abu me aka yi? Ina shan ana tusa, wani sai ya yi iska, sai ya yi tusa, ya ce to me aka yi? To ai mu wannan idan mutum ya wannan abu a wajen mutu ya yi abun kumiya, idan mutum ya yi sama kasa tashi ke goyi like kansa, ya ce a munan ba komai ba ne a wajen mu. Wannan shi ake ce ma Allah dai gari banban. An gane da ke ko? Wannan shine kenan. To kun ga a nan manzo Allah ya ce kada kai saurin tahiyya sai ka tabbatar. Wannan hadisi babban dalili ne akan ka'idar da malumai suke cewa al-yaqinu la yazulu bi-shakki, ma'ana tabbaci shakka ba ta kawar da shi. Matukar kana da tabbacin ga abun da kake, to dan kana shakka bai kamata shakkan nan ta hana ka ci gaba da abun da kake da tabbaci ba. Bil misali yattadih al maqal. Lokacin da kake sallah a nan kana da tabbacin kana da mi? Kana da arwalla ko? Jayyid. To yanzu me kake shakka? Ta kare ko bata kare ba? An gane da kyau ko? Baka da tabbacin ta kare ko bata kare ba. To a wannan wurin shikenan sai ka zamna akan asalin ka na me? Na tabbaci. Shine ma'ana al-yaqinu la yazulu bi shakk. Shakka ba ta tahiyar da me? Ba ta tahiyar da abin da ake da tabbaci a kansa. Har yanzu ka'ida daga cikin wannan ka'idun suke cewa al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asali shine komi ya kasance a yanda yake illa binaqil, sai da dalili tabbatacce. Misali, kana cikin arwalla, kana cikin sallah sai ka fara shakka arwalla ta kare ko bata kare ba. Asali kana da mi? Kana da arwalla. To sai ka tsaya akan asalinka, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ga wani misali, ka fara sallah sai ka tuna kai na yi arwalla ko ban yi arwalla ba. An gane da kyau ko? Dai to nan me asali? A asali shine kowa bai da arwalla ko? Wannan shine asali, shine mutum baya da arwalla, kenan sai ka tsaya akan asali. To shine suke cewa man shakka hal fa'ala am lam yaf'al fal aslu annahu lam yaf'al. Duk wanda ya shakka yayi abu ko bai yi ba, to asali shine bai yi ba, kenan sai tsaya akan asalinsa. Ba sa an gane da kyau ba. Ka tashi da la'asar kana tunani kai na yi azhar ko ban yi azhar ba, baka da tabbaci kuma. To a wannan lokaci me zaka yi? Zaka ta asali na me? Baka yi ba. An gane da kyau ko? Kenan sai ka yi sallar la'asar kin. Amma sai ka fara shakka kai lokacin da na yi sallar la'asar kin nan, wai anya ko na yi tahiyya ko ban yi tahiyya ba? Lokacin sallar magariba kuma kake tunanin wannan, na yi tahiyya ko ban yi tahiyya ba? A wani lokacin me zaka tsaya akan shi? A kayi ko? Wannan shine amsa. Kayi. Akwai kayi da shi ma suke cewa la yu'tabaru shakku ba'da al-fi'li wa min kathiri shakki. Ba aiki da shakka bayan an kare ibada. An gane da kyau? Bayan ka kare sallah can ka huta da masallaci sai ka shiga tunani kai na yi tahiya ko ban yi tahiya ba. In dai ba da dalili ko kwara ba da ya nuna maka da cewa ba kai ba, to shine zaka tayi akan cewa kayi me? Kayi. An gane da kyau ko? Ko kuma raka uku ce ne ko raka huɗu bayan ka kare sallar, to wannan ba za ka yi aiki da shi ba sai ka samu tabbaci. Kawai misali wani ya ce maka wani sallar nawa da kai ina kallon ka raka uku ne kai, to a wannan lokacin sai ka je ka yi me? In ba a ɗau lokaci ba ka je ka kara raka guda ko? In kuma an ɗau lokaci a wannan lokacin sai ka me? Sai ka sake sallar gaba ɗaya. An gane da kyau? Wannan shine ma'anan man shakka hal fa'ala am lam yaf'al fal aslu annahu lam yaf'al la yu'tabaru ash-shakku ba'da al-fi'li wa min kathiri ash-shakki. Ba a aiki da shakka bayan an kare ibada. Sannan shi kuma wanda yake da yawan shakka shi ma ba zai yi aiki da shakka shi ba. An gane da kyau ko? Wannan ka'idar idan mutum ya riƙe ta zai walwale matsalolinsa da yawa, musamman in Allah ya jarabce ka da yawan shakka. Kada ka yarda shaitan ya lalata maka ibada. An gane da kyau ko? Wannan da manzo Allah yake faɗi mafi yawanci yana samu ruwan da suke da estoma ko kuma maradul colon, shine me yake da suna rashin lahiyar hanji, uwar hanji. To irin wannan shi ke sa wata ranka ji cikin ka ya kumbura, sai ka ji ya dan sut, To lokacin da ya sutkin nan, in ma ya kasance ta hoto ta baya ko kuma a sutkin bakinta cikin ciki ne. To a wannan lokacin idan bakinta cikin ciki ne ba zai tasiri akan sallarka ba, ba zai tasiri akan arwallarka ba. Amma idan ya hoto ta baya ka tabbata, to a wannan lokacin zaka walwale. Hadisi na gama da yake cewa a taƙaice dai wannan hadisin mahuta ne akan shakka. Akwai wani hadisi da yake makamancin sa, in mun kara gaba sai mu kara faɗaɗa bayani. Wa an Talaq ibn Ali radiyallahu anhu qala, an karbo daga Talaq bin Ali, yadar Allah ta kara tabbata a gare shi ya ce, qala rajulun, wani mutum ya ce, masastu zakari, na taba al'aurata, aw qala, ko kuma ya ce ar-rajulu yamassu zakarahu fi salati, shakkar rawi ne, ya ce ko kuma cewa ne idan mutum ya taba farjinsa, idan mutum ya taba gabansa a cikin sallah, a alaihi wudu'un, shin akwai arwalla akan sa? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce la, a'a, innama huwa bad'atun minka, ai shi wata tsoka ce daga cikin jikinka, kamar ka taba kunyar ka ce, ka taba kunya ai tsoka ce, to shikenan. Akhrajahu al-khamsa, marawaita hadisin nan guda biyar suka rawaito sa. Marawaita hadisi guda biyar, wa zai ga muna al-khamsa kinnan? A yau za ni tsame. Rawahu al-khamsa, man humul khamsa? Husayn. Aha, man humul khamsa? A Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmizi. To. To ya ga yi huɗu sauran guda. A kawo agaji ne? To ina tawayan shi Husaini. Aha. Ahmad. Jazakumullahu khairan. Wannan su ne kenan. Idan ya ce rawahul khamsa yana nufin wannan guda biyar kin su suka rawaito shi. Wannan tabbai da na muku ta tuna mini da Lattizo wanda Allah ya ji kansa. Idan ba manta ba a kwanaki na taɓa tambayar rawahul arba'a, mutum huɗu suka rawaito, waye ya rawaito sa? Akwai wani lattizo da yake a nan wurin, an gane da ke ko, shi ya ba da wannan amsar. Bai ida ba dai akwai wanda suka cika mishi. To ina bakin cikin sanar da ku akan cewa Allah ya masa rasuwa. Idan kuka lura kusan sati biyu baka ganin shi, to rashin lahiyar ne na ajali ya same sa. Kenan a rana ta Lahadi ko? Wace rana ce? Ranar Lahadi ne ko? A? Lendi ne ko? Lahadin dai ne ko? Yau ran Lahadi ne, ran Lahadi Allah ya masa cikawa. Muna fatan Allah ya masa gafara. Lattijo ne wanda gaskiya mu dai muna masa shaida da alkhairi, domin mutum ne mai kyaukyawan ɗabi'u kuma mutum ne mai son karatu. Ku ji da tsohon shi, amma zai zo ya zamna a nan cikin ɗiyansa wanda yake magana ma mai yawa ya jika da shi, amma yana saurare da sauransu. Idan kun ga duka wannan abu ne wanda yake shaida ce, duk wanda kaga yana son ilimi, musamman ilimi na addini, to kai masa shaida da alkhairi. Balle bayan ilimin mun gani a aikace yana ƙoƙarin aikata iliminsa. Muna fatan Allah ya masa rahama, mu da muka yi saura kuma Allah ya gafarta muna, ya ba mu guzurin iskosu. Rasuwarsa ta girgiza mutane da yawa, muna fatan Allah ya masa rahama. Wannan shine kenan. Jayyid. Kenan wannan hadisin Talka yake cewa wani mutum ne ya ce ya ma'aikin Allah, bayan an kare sallah, na taba zakari na a cikin sallah. A wata riwayar sai ya ce mutum idan ya taba azzakarinsa a cikin sallah, shin zai sake arwalla, arwallar shi ta kare ko kuma kaka? Sai manzo Allah ya ce a'a, ai shi wannan gaban naka al'aurar ka kamar wata tsoka ce daga cikin jikinka, kenan babu lahi akan ka akan kai arwalla. Wannan hadisin kai tsaye me yake nunawa? Taba al'aura baya walwale arwalla. To akwai labari, mu je gaba. Yake cewa a gaba yake cewa sahahahu Ibnu Hibban, Ibnu Hibban ya inganta sa. Wa qala Ibn al-Madini, al-Imam Ibn al-Madini ɗaya daga cikin malaman hadisi yake cewa huwa ahsanu min hadithi Busra, wannan hadisin yahi hadisin Busra inganci. An gane da ke ko? Wannan shine kenan hadisin Busra, gashi nan wanda zai zo nan gaba. Ma'ana yana nufin shi a ra'ayinsa wannan hadisin yahi inganci da hadisin da ya nuna cewa in mutum ya taɓa al'aurarsa sai yayi mi, sai yayi arwalla.
Shine hadisin Busra da zai zo nan gaba. Wannan ra'ayi ne na Ibn al-Madini. Zamu gani menene ma me yake da suna ra'ayi mafi inganci. Wa an Busrata bintu Safwan, an karbo daga Busra el Safwan radiyallahu anha, yardar Allah ta kara tabbata a gare ta. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa ya ce, man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taba al'aurarsa to yayi arwallah. Akhrajahu al-khamsa, mutum biyar suka hutar da shi. Wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban, al-Imam at-Tirmidhi da Ibn Hibban sun inganta sa. Wa qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab, wannan shine abin da yake inganci a cikin wannan babin. Wani babe? Ma'ana babe na yin arwalla idan aka taba al'aura. Ma'ana shi al-Imam al-Bukhari ra'ayinsa shine idan mutum ya taba al'aurarsa sai yayi me? Sai ya sake arwalla. To kun gani akai tsaye akwai cin karo tsakanin wancan hadisin da wannan a zahiri, kamar yadda na sha gaya muku, la ta'aruda fi nususi, babu cin karo tsakanin hadisai ko aya da hadisi, sai dai mutum ya kasance hankalinsa bai kai ya gano ba yanda za a yi a bambanta hadisin ko kuma yanda za a yi bambanta aya da hadisi kin. Malamai suke cewa aljam'u aula min at-tarjih, hada hadisai ingantattu idan suka zo shine ya hida a ce za a yi aiki da wannan a bar wannan, domin wannan manzo Allah gaba ɗaya za a yi aiki da su. To yanda suke hada wannan hadisan guda biyu shine suka ce hadisun talq wancan yana bayani ne akan wanda ya taba azzakarinsa biha'ilin, da shakamaki. An gane da kyau ko? Ma'ana ka taba alhali akwai wani abu da ya shiga tsakaninka da hannunka, to a wannan lokacin arwallaka ba za ta mi ba, ba za ta kare ba. Kenan man massa zakarahu biha'ilin ko kuma wara'a ha'ilin lam yanqud wudu'ahu, duk wanda ya taba al'aurarsa a bayan wata sutura, to al'aurarsa dalilin wannan arwallarsa ba za ta kare ba. Sai suka ce wannan hadisi shi kuma na biyu yana bayani ne akan wanda ya taba al'aurarsa ba tare da ha'il ba, ba tare da wani shakamaki ba, to shi arwallarsa ta kare. An gane da kyau ko? Haka ake hada hadisan. Yana daga cikin abin da zai nuna wannan hadisin na gaba shine akwai wata riwaya, ko da yake wasu malamai suna ganin da'ifiya ce, akan cewa a wannan mutumin sai da ya fayyace idan mutum ya taba al'aurarsa ta hanyar wani abu yana a kanta. To sai dai a riwayar ta inganci shine an tabbata dai a cikin sallah ne. To sai suka ce idan ya kasance a cikin sallah ne ko tabbas ba ta yi wa mutum yana a cikin sallah ya zura hannunsa a cikin wando don saboda ya taba al'aurarsa, dole ya ji kaikai ne ya shafa a ina, a saman wandonsa ko kuma a saman izarkinsa. Kinan dalilin wannan suka ce wannan kine na bayani idan da wani abu a sama ne, amma idan ba komai a sama da tahin hannunka ka taba, to wannan arwallaka ta kai. Daga cikin malikiya akwai wanda suke rarrabawa, idan mutum ya taba dan ya ji daɗi, ko da a ce akwai shakamaki ko da akwai wando sama, in ka taba dan ka ji daɗi suka ce arwalla ta kare. Idan ka taba ba dan ka ji daɗi ba amma sai ka ji daɗi, an gane ko, to arwallar ta kare, waye kai ka? Amma idan ka taba dan ka ji daɗi sai baka ji daɗin ba, to arwallar ta kare dai. An gane da kyau? Shine wannan mafi yawanci irin wannan abun akwai ɗa mai kai a cikin su. Jayyid. Kinan abin da yake magana wadda take babu ɗaurin kai a ciki shine in ka taba da shakamaki arwalla tana nan, ka ji daɗi ko baka ji ba oho, sai dai idan ya kasance da ka taba wani abu ya hoto, to wannan dole sai ka yi arwalla, tunda za ka yi arwalla ne ba dan ka taba ba, dan me? Dan abin da ya hoto. Idan ka taba babu komai, ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, wani abu ya hoto ko bai hoto ba, arwalla ta kare sai ka sake. Bar mu zo ga wani misali wanda shekaran jiyan nan wani dan uwa ya kira ni ya tambaye ni akan cewa idan mutum ya arwalla, bayan ya yi arwalla sai ce kai bari in yi wanka, sai ya bi shi da wanka, ya bi arwallar da wanka, bayan ya yi arwalla ya kare sai ya yi wanka, ya ce to shin arwallar shi ta kare ko kuma sai ya sake arwalla? Wanka irin na soso da sabini ko kuma wanka dai wanda ba da soso da sabini ba. Wace amsa ce za ku bashi? Ya yi arwalla daga baya sai ce kai bar ma in yi mai gaba ɗaya, sai ya wankan shi. Arwalla ta kare ko bata kare ba? A'a, a ɗaga hannu. Aha, jazakumullahu khair. Wannan ita ce amsar da na bashi a kai tsaye. In wajen wankan yayi mi, Ya taɓo, an gane da kyau ko? Ya taɓo mugun abu. Ko in ce barca mugun abu ko tunda ita ce mazakuta ko ita ce rayuwar mazaje. To ya taɓo ma kanshi. Kenan in wajen wankan ya taɓo to shikenan. Arwala ta taɓo ita ma. An gane da kyau ko? Amma idan bai taɓa kenan ka gani malam me yake da suna? Kenan ka ganin sai an fayyace in ka taɓa, in baka taɓa ko arwala ka shikenan. So da yawa akwai wanda suke yin wannan, ni kaina ina yin wannan, amma ina ƙoƙari duk yanda za a yi ka in ga an kai wannan wurin. Kenan akai sai mutum zai iya yi wankan amma yayi ƙoƙari kada ya taba al'aurar shi. To wuri wanda ya hida min da kai shine wajen wankan janaba. An gane da ke ko? Wankan janaba ai arwalla ake kame akai ga zuba ruwa ko? To kun ga a nan shi ma kenan sai mutum ya yi mi, sai mutum ya kiyaye. Kenan wajen wankewa, tunda shi yasa manzo Allah ya ce a farko mi zaka fara yi? Ka wanke mi, ka wanke gaban naka, da ka kare da shi kenan ba su ka kara taba shi. Kenan shi ka kare da shi, shi sa ka ce ka fara da shi, ka shafa mishi lafiya. Bayan ka kare shi kenan, ka kare arwalla sai ka zuba ma ɓangaren jiki ruwa, wannan ɓangaren jiki ruwa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Abin da shi alkhairi ga mutum yayi takatsantsan musamman a wankan janaba, bayan ya arwalla yayi ƙoƙarin nisantar hannunsa daga al'aurar shi. Sai mu zo a hadisi na gaba. Wa an Jabir ibn Samura, an karbo daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare sa. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha yadda Allah ta ƙara tabbata a gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala ya ce, man asabahu qai'un aw ru'afun, duk wanda amai ya same sa ko ya rinjaye sa, duk wanda amai ya same sa, aw ru'afun ko kuma me yake da suna haɓo, an san haɓo ko? Jayyid. Aw qalasun ko kuma tuƙi, ban san me a wata Hausa akwai wani Hausa da ake masa, a gyatsa, jazakumullahu khairan. Tuƙi ko gyatsa, mun san gyatsa akwai da take biyowa da abinci, akwai da ba ta biyowa. Kinan aw qalasun ko gyatsa, aw maziyun ko kuma maziyi, falyatawadda, to yayi arwallah, thumma liyabni ala salatihi, sannan ya gina akan sallarsa, ya ci gaba daga inda ya tsaya. Wa huwa fi dhalika, alhali a cikin wannan, la yatakallam, baya magana, ya je ya arwalla ba zai magana ba. Akhrajahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya hutar da shi, wa da'afahu Ahmad, Ahmad ya da'ifantar da shi, wa ghayruhu, da wasunsu na daga cikin marawaita hadisai. Wannan hadisin kenan Aisha take cewa manzon Allah ya ce duk wanda a me yake da suna amai ya same sa yana a cikin sallah, ko kuma haɓo, ko kuma gyatsa wadda take biyowa da abinci, ko kuma maziyi, to ya tsaye da sallah, ya je ya yi arwalla, kada ya yi magana, sai ya komo ya ci gaba daga inda ya tsaya. Sai dai hadisin kash wani iri ne? Da'ifi ne. Inda ingantacce ne da kun gani an sha jagwalgwama. An gane da ke ko? Kun san me nake da jagwalgwama shine a za a sha matsaloli masu yawa ko? Wannan shine kenan. Hadisin bai inganta ba, domin yana ɗaya daga cikin abin da suke lalata sallah, alharakatul kathira, motsi mai yawa. Kun ga wannan motsin da mutum zai sai ya tahi ya nemo butar da zai yi arwalla. Kun ga in wanda maziyi ne same sa sai ya yi, sai ya je ya wanke, ya wanke wandan kuma ya wanke mi, ya wanke al'aurar tashi, sannan kuma ya arwalla. Kun gani a me yake da suna an ɗau lokaci sosai, kuma an ci kakkai magana. Kun ga wannan duka yana ɗaya daga cikin hanyar da zaka gane me yake da suna hadisi wanda zai inganta. Zaka ga a cikin shi mafi yawanci akwai abubuwa na tsanantawa ko kuma abubuwa wanda hankali baya ɗauka. An gane da kyau ko? Haka ne a cikin shari'a akwai abubuwan da hankali baya ɗauka, amma abun da hankali yake ɗauka su shi ya himi, shi ya yawa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan hadisin bai inganta ba. Wannan abubuwan gaba ɗayansu ba su kare arwalla sai guda, maziyi. Kenan amai da haɓo ba su kare arwalla, sai in mutum ba su kare arwalla, sai mutum shi ya ga dama ya katse sallar shi. Ko sallar ba su katsewa sai idan ya kasance sun rinjaye ka ta yanda sai dole ka gusa daga inda kake. To idan ka gusa daga inda kake, to wannan lokacin arwallar ta lalace. Bari in ba ku misalin amai. Kana nan tsaye sai amai ya taho maka, sai ka ruga da gudu ka je bakin ƙofa Ka yi amanka ka ƙare ke, idan ka komo ya za ka yi? Za ka fara daga harko, don motsin ya yi mi, ya yi yawa. To amma misali a can ne amai ya kama ka, sai ka zura bakinka a can ka bulbula abinka, ka ƙare ka komo, shikenan sai ka ci gaba da sallaka. An gane da kyau ko? Wannan motsin da kai baya da yawa, bai zai lalata maka sallah ba. An gane da kyau? Wannan shine kenan insha Allah. A hadisi na gaba, wa an Jabir ibn Samura, an karbo daga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, yadar Allah ta kara tabbata a gare sa, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah, atawadda'u min luhumil ghanami, shin zan yi arwalla idan na ci naman kanaman dabbobi? Qala ya ce in shi'ta, in kaso. Qala ya ce atawadda'u min luhumil ibli, shin zan yi arwalla idan na ci naman raƙumi? Qala na'am, ya ce eh. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da shi. Kina wannan hadisin wani mutum ne ya tambayi manzon Allah, idan mutum ya ci naman ƙananan dabbobi, dabbobin ni'ima su ne nau'i na bunsuru, akuya, tumkiya. An gane da kyau ko? Su ne ma'ana da ke suna alghanam, da kuma idan aka ce alghanam su ne wannan nau'i guda biyu, nau'i na tumkiya da nau'i na akuya, su ne alghanam, ƙananan dabbobi. Idan an ce anna'am, su kuma bayan waɗannan za a ƙara da mi, saniya da mi, da raƙumi. An gane da kyau ko? Nau'in su kenan wannan su kuma su ne anna'am, su ne bahimatul an'am. Kenan idan aka ce alghanam su ne ƙananan. To ya ce idan na ci naman ƙananan dabbobi zan yi arwalla? Sai manzo Allah ce in ka so, ba dole ba ne. Yace to idan naman raƙumi na ci fa? Sai manzo Allah ce eh, shi wannan zaka yi arwalla. Kina akai sai wannan hadisi yana karantar da mu cin naman raƙumi yana wajabta mi, yana wajabta arwalla. To abun mamaki shine dan me yasa aka ce naman raƙumi sai an yi arwalla, alhali kuma shi ba najasa ba ne? An gane da kyau ko? Malamai sun yi ta kai kawo akan wannan. Asali dai idan manzon Allah ya ce ayi abu kai tsaye, shine ba za a yi neman dole sai an san dan me yasa aka ce ba. An gane da shine asali. To idan dai kuma aka ga hikimar, babu matsala, matuƙar dai wannan ba zai sa kai shakka ba. An gane da kyau ko? Jayyid. Kenan a malamai suke ce yana ɗaya daga cikin fa'idar shine raƙumi yana da ɗabi'a ta shedanu. An gane da kyau ko? Ma'ana raƙumi kamar yadda yake abota da me yake da suna jaki, to haka yana yawan abota shedan, kamar yadda yake abota da jaki yana yawan abota da raƙumi. To dan shi yasa manzo Allah ya ce idan aka ce ayi me, ayi arwalla. Yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna maka ɗabi'a ta raƙumi cewa yana da shedanci, akwai alamun shedannu tare da shi mafi yawanci, shine hatta a garke nasu an hana yin me, an hana yin sallah, don aljannu suna son zama a wannan wuri. Bayan wannan kuma akwai wasu ɗabi'u da raƙumi ya shahara da shi wanda mafi yawanci shaiɗan ya shahara da su. Daga cikin ɗabi'un shine girman kai da taƙama. An gane da kyau ko? Hausa ke cewa taƙama kuti. Wannan shine kenan. Wannan taƙama da girman kai da raƙumi yake da ya samo ta ne daga shaiɗan da abin da ya kama da haka. Yana ɗaya daga cikin abin gakin shine ƙeta. Akwai juriya, amma horar da ya kamo ka to sai ka ganga kiɗuwa. An gane da ke ko? Shi yasa manzo Allah ce da kun ga ya fara muku wannan shirme to ku kashe shi, kamar yadda wani raƙumi yayi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan raƙumi ya fara muku irin wannan taurin kai to ku kashe shi, domin shaidani shine yake so ya taso. Akhrajahu Muslim. Kina akai tsaye cin naman raƙumi yana walwale arwallah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah da Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man ghassala mayitan falyaghtasil, duk wanda ya wanke mamaci to shi ma yayi wanka. Wa man hamalahu falyatawadda, wanda kuma ya ɗauke sa, ma'ana wanda suka ɗauki gawar, to su yi arwalla. Ko da yake akwai malaman da suke falyatawadda a nan ai ma'ana ya wanke hannayensa, domin alwudu da larabci shine tsafta, kinan ka wanke hannayenka. Kinan falyatawadda akwai ka'ida a wajen me yake da suna malaman usul suke cewa idza ta'aradat haqiqatu lughawiyya wal haqiqatu shar'iyya Fal baqa'u ala al-haqiqa ash-shar'iyya. Idan lafazi ya zo wanda yana da ma'ana guda biyu, ma'ana ta shari'a da ma'ana ta lugha, suka ce to kai tsaye idan aka rasa abin da zai nuna waccan ce ko ba waccan bace, to za a yi aiki da ma'ana ta shari'a. An gane da kyau ko? Shine al-haqiqatul shar'iyya muqaddimatun ala al-haqiqati al-lughawiyya. Da larabci aka ce falyatawadda, ma'ana shine ya wanke hannu ko kuma dai yayi tsafta ya kakkabe jikinsa. Amma a addini da an ce alwudu, me ake nihi? Arwalla ta me? Ta sallah. To tunda ba a samu abin da ya rinjaye ba, sai a tai akan cewa nan falyatawadda ma'ana yayi mi? Yayi arwalla. An gane da kyau ko? Shine ma'ana wannan ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci, za ta taimaka maka musamman a wajen tafsiri. Zaka ga a cikin Alkur'ani wani wuri an faɗi sallah, wa salli alaihim. To me ake nufi da sallah? A larabci kai tsaye sallah menene? Addu'a. To a addini da an ce as-salatu me ake nufi? Allahu akbar, kamar yadda muka sani. To wacce ce ake nihi? A to kun ga in ka san wannan ka'idar sai ka mi? Sai ta taimaka maka a wajen mi? A wajen walwale matsala. Sai ka diba wajen siyakin a gaba mi ya zo. Idan ya zo an kawo kabbara da sujada, sai a ce to wannan as-salatu me ake nihi? Wa salli alaihim, sallah waccan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wani irin sallah wanda muka saba ko kuma addu'a? A kun gani a nan sai manzo Allah yana musu a ba sallah ta shari'a ba, sallah ta mi? Ta loga. Kenan ku yi wa manzo Allah salati, ma'ana ku yi mishi addu'a. Wannan shine kenan. Mun shiga wani babi wanda yake taimaka sosai. Yace akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wan Nasa'i da Imam an-Nasa'i, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa hasanahu, kuma ya inganta sa. Wa qala Ahmad, Ahmad ya ce la yasihu fi hadha al-babi shay'un, babu abun da ya inganta a cikin wannan babin. Idan ya ce babi a nan yana nufin ai babu man ghassala mayyitan falyaktasil, ma'ana wanda ya wanke mamaki yayi wanka. Yace duk hadisin da ya zo akan wannan bai inganta ba. An gane da kyau ko? Kenan akai tsaye wannan hadisin a malumai na hadisi sun inganta sa, ko da yake al-Imam Albani shi ya sun da'ifantar da shi. Mafi yawancin malaman hadisin ta akan cewa wannan hadisin da'ifi ne. Idan kai mamaci wanka ba dole sai kai wanka ba, idan kuma ka ɗauke shi ba sai kai arwalla ba. Amma al-Imam Al-Albani ya ingantar da shi musamman a cikin Ahkamul Janaiz. Kenan yana ganin cewa idan mutum ya mamaci wanka shi ma sai yayi wanka. Idan kuma kuka ɗauki gawa, kuka kama karaga kuka ɗauki gawa, to in an ƙare sai kun yi me? Sai kun yi arwalla. To yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka raunin wannan hadisin shine mafi inganci shine sallar gawa da arwalla akin ta ko ba da arwalla ba? Da arwalla. To wanda za su kamo gawa daga can cikin inda ake wanke ta, in suka zo suka aje ta a gaban liman da zai mata sallah, su in suka aje koma za su yi arwalla, sai a ce liman jira su sai su yi arwalla su komo, tunda sun ɗauki gawa sai sun sake arwalla. Haka ake yi ko bu gane ba? Ba haka ake ba ko? Suna ajewa kai tsaye su ma sai shiga cikin sahu su yi mi? Su yi sallah. Sai nuna cewa ashe ba sai an yi mi ba, ba sai an yi arwalla ba. An gane da kyau ko? To suke cewa idan ma wai ana gani sai an yi aiki da hadisi, suke ce to wannan hadisin yuhmalu ala nadabi wal istihbab, za a dora shi ne akan mustahabbi. In ma wai hadisin ya inganta to ba yana nuna dole sai kayi arwalla ba in ka kama gawa, ana nufin ana so kai arwalla. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan a taƙaice. Kenan malam ya kawo wannan hadisi yana mana cewa tabin gawa baya walwale arwalla kamar yadda wasu malamai suka tai akan haka. Wa an Abdullahi bin Abi Bakr radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Abubakar yadda Allah ta kara tabbata a gare sa, anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah, ya ce lalle a cikin littafin da manzon Allah ya rubuta ma Amr bin Hazm, daga cikin abin da ke ciki Allah ya massal Qur'ana illa tahirun, kada wanda ya taba alqur'ani sai mai tsarki. Rawahu Malikun mursalan, Imam Malik ya rawaito sa mursal. Me ake cewa mursal? Al-Imam al-Baiquni yake cewa wa mursalun minhu as-sahabiyyu saqat. Mursali shine hadisin da aka yadda sahabi, tabi'i ne zai ce misali, wa kuka sani daga cikin tabi'ai? Ku bani sunan mutum guda. Salahuddin, man ta'rifu min at-tabi'in? La, Sa'id bin al-Musayyib, sayyid at-tabi'in ko? To aya haka ne. Sa'id ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'id shi kun bai gawa ba, Bai ga manzon Allah ba. An gane da kyau ko? To kasancewar tabi'i ya ce kai tsaye manzon Allah ya ce, to wannan sai a ce da'ifi ne, dole sai ya kawo sahabin da ya gaya masa. To wannan shi ake cewa mursal. Amma mursali kala biyu ne, akwai mursalus sahabi, akwai mursalu maduna sahabi. Mursali na sahabi, me ake cewa mursalus sahabi? Shine sahabi wanda bai yi lokacin da zai rawaito hadisin ba sai ya rawaito hadisi. Misali, Ibnu Abbas, lokacin da manzon Allah ya rayu a Makka baya da wayo, ko kuma akwai lokacin da ma ba a sa ba, sai ya rawaito hadisin abun da ya faru a Makka. An gane da kyau ko? To a wannan lokacin za a ce wannan hadisin mursali ne, amma mursali nawa? Na tabi'i, domin an san tabbat ba shi ya ga manzon Allah ya yi abun ba, ba shi ya ji manzon Allah ya faɗi maganar ba, wani ne daga cikin sahabbai ya ba shi labari. An gane da kyau ko? Kenan sai a ce mursalus sahabi. Kenan shi wannan akai tsaye ka'ida ta usul me yake da suna usul ulumul qur'an, ulumul hadith, suke cewa marasilus sahabatu maqbulatun, mursali na sahabi karbabbe ne. Misali, Abu Huraira ya kawo hadisai da yawa wanda an yi su ne kamin ya musulunta, kamin ya zo wajen manzon Allah. To idan ya ba da wannan hadisin sai a ce mursali ne, amma mursalin sahabi, domin an tabbatar da cewa lokacin da abin ya faru babu shi, ko bai mami ba, bai ma musulunta ba. Kenan tabbata akwai wanda ya bashi labarin daga cikin sahabbai. Shine ma'anan mursalus sahabi. Yace wa wasalahu an-nasa'i, al-imam an-nasa'i yayi isalin sa, ma'ana ya hada sa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan da aka ce mursal ne, sahabin da ba a faɗi ba sai aka zo a cikin riwaya ta imamun nasa'i aka kawo sahabin. An gane da kyau ko? Kenan sai ya huta da matsayin mi? Da matsayin mursal. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, wa huwa ma'lulun, sai dai hadisi ne mai illa. An gane da kyau ko? Jayyid. Hadisi ne mai illa, sai dai illa kala biyu ne. Akwai al-illatul qadiha wal illa ghairul qadiha. Akwai illa a wajen inganta hadisi, akwai illa da take tasiri, akwai illa da bata tasiri. To wannan hadisin dai akwai malaman da suka ingantar da shi, kuma ko da a wannan riwaya bai inganta ba, asali wannan sahifa kin wannan littafin abu ne tabbatacce a sunna. Ɗaya daga cikin sahabbai ne da ake cewa Amr bin Hazm, manzo Allah ya tura sa zuwa wani gari ya ilmantar da su ilimi na addini. Sai manzo Allah ya rubuta masa, ya yi masa bayani, yana gaya masa, yana rubutawa ga abin da zaka ce zaka umurcin su da sai. Daga cikin abin da ya umurce su, kada wanda ya taba alkur'ani sai mai tsarki. To me ake nufi da mai tsarki a nan? Mai arwalla, alhadasul akbar ko alhadasul asghar? An gane da kyau ko? Na ma malamai sun yi kai kawo. Mafi yawancin malamai na wannan zamanin kamar irin su al-Imam Ibn Usaimin da sauransu da al-Imam Ibn Hazm suna ganin cewa taba alkur'ani baya daga cikin sharaɗinsa tsarki. An gane da kyau, mana baya daga cikin sharaɗin taba alkur'ani yin arwalla. To amma mafi yawancin malamai dai musamman almazahibul arba sun fi akan cewa taba alkur'ani dole sai an yi mi, sai an yi arwalla. An gane da kyau ko? Wannan shine abin da ya alkhairi. In ma wancan suna dalili, abin da ya alkhairi dai kada ka tabi alkur'ani sai ka me, sai kana da arwalla. Idan da uzuri kuma ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Wannan shine kenan. Kenan a taƙaice abin da wannan hadisi kin namuna, ba a taba alkur'ani sai da mi, sai da tsarki, ma'ana sai da arwalla. Wa Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, yana ambaton Allah a kowanne lokaci, ma'ana a duk cikin yanayin da yake yana ambaton Allah. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito sa, wa allaqahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito sa mu'allaqan, ma'ana kamar yadda muka yi bayani al-hadithul mu'allaq shine wanda aka cire farkon isnadin sa. Jayyid, ma'ana wannan hadisi ne ingantacce. Aisha take cewa manzo Allah a cikin kowanne yanayi yana me, yana ambaton Allah. An gane da kyau. Ma'ana wannan hadisi na namuna baya daga cikin sharadi na zikiri ko karatu na alqur'ani, ba taba alqur'anin ba, karatun alqur'ani baya daga cikin sharadin sa me, tsarki. Domin idan an ce manzo Allah cikin kowane yanayi yana ambaton Allah, kenan ana nuna hatta lokacin da yake me, yake baya da tsarki. An gane da kyau ko? Dan haka lokacin da kake da baka da tsarki ya halatta kai karatun Qur'ani cikin kai, kai tilawa. To amma taba alqur'ani nan ne matsalar take. Mafi alkhairi kai arwallan.
Wannan shine kenan. Wannan dai sunna muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake da suna halshen sa a koda yaushe yana a cikin zikiri ne. Kuma wannan ita ce siffa ta duk mutumin kirki. Akwai wani hadisi da manzo Allah yake cewa la yazalu lisanuka rataban li dhikrillah. Kada harshen ka ya gushe yana danyi a wajen ambaton Allah madaukakin sarki. A duk lokacin da kake da dama kenan ka ambaci Allah madaukakin sarki. Kuma ambaton Allah madaukakin sarki baya daga cikin sharadinsa sai mutum ya riƙe tabzi. Kenan ko baka da riƙe da tabzi zaka iya ka ambaci Allah madaukakin sarki, domin akwai da yawan da suka doka akan cewa zikiri dole sai kana riƙe da tabzi. In dai ba tabzaha gare ka ba sai a ce to ba ku zikiri, ba su zikiri. Alhali mai yawa shi ma jan tabzin ne kawai yake, ba abin da yake faɗi. To kun ga wannan shine kenan. A manzo Allah a kowane yanayi yana ambaton Allah madaukakin sarki. Wa an Muawiya taqala, an karbo daga Muawiya ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce al'ainu wika usahi, idanuwa su ne madaurin takashi. Fa idza namatil aynani, idan idanuwa guda biyu suka yi kwana, istatlaqal wika'u, to madauri yana banyewa. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito sa, wa Tabarani da Imam Tabarani. An gane wannan hadisin, idanuwa su ne madaurin takashi. Idan idanuwa suka yi kwana to wannan madaurin yana walwalewa. Wannan hadisi har yanzu yana bayani ne akan mi, akan kwana da kuma mi, da kuma iska. Akwai hadisi ana mun tsallake? A'a. Wa an Anas bin Malik, ni kasa yake a wajena. An gane da kyau ko? Ku biyo ni inda nake. Kasa yake a wurina. An gane da kyau? Jayyid. Wa an Muawiya, mu ida hadisin sai mu ƙara bayani. Wa an Muawiya ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-aynu wuka'is sahi, idanuwa su ne madaurin takashi. Fa idza namatil aynani, idan idanuwa suka yi kwana, istatlaqa al-wika, madauri yana banyewa. Rawahu Ahmad wa Tabarani, Ahmad da Tabarani suka rawaito sa. Wa zada, kuma ya ƙara, wa man nama, duk wanda ya kwana, falyatawadda, to yayi arwallah. Wa hadhihi ziyada, wannan ƙarin, fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisin, inda Abi Dawud, ta kasance ne a wajen Abi Dawud, min hadisi Ali, a hadisin Ali, duna qaulihi, banda faɗin sa istatlaqa alwika'u, ma'ana me yake da suna daurin yana banyewa. Wa fi kilal isnadaini da'fun, sai dai a cikin isnadin duka guda biyun gaba ɗayan su akwai mi, akwai rauni, ma'ana akwai da'ifanci a cikin su. Jayyid. A riwayar ta farko ta Ahmad da Tabarani, riwaya ce wadda yake da suna hasanul li ghairihi, ma'ana dalilin wasu hadisai malamai sun inganta waccan riwayar, amma wannan riwayar ta Abu Dawud ita ce bata inganta ba. Wannan hadisi yana nuna cewa ne dalilin da yasa aka ce kwana yana walwale arwalla, dan saboda lokacin da mutum ya kwanta bai san abin da bayan shi take halbawa ba. An gane da kyau ko? Shine idan baka kwana ta kashinka kana iya ka riƙe ta, kana jin iska sai ka ƙi dan kana holke. Amma lokacin da kai kwana fa, ka so baka so ba, in ta taso hitowa sai ta yi mi, sai ta hoto, dan madaurin yana daure. Menene madaurin? Sune idanu. Kenan sun na mana hikimar da yasa kwana ya zamanto mi, ya zamanto yana walwale arwalla. Dalilin wannan yasa wasu malamai suka ce akan cewa ashe idan ya kasance kana kwana sai ka sa wani ya tsaye maka tsaro. Don wannan asar an samo shi, akwai magabata da suka yi haka. Idan za su kwanta kwana sai su sa wani ya musu gadi. Kaga babu ruwa, ni kuma ina so a gatawa haɗin ina da ita, yanzu ina so in kwanta, zamna kai gadi. An gadi da ke ko? Ya kwanta yayi kwanan shi. To cikin kwana akwai labari. Wani abu ya hito da ne kwana, a babu komi wallahi. An gane da ke ko? Ban ji wari ba kuma sannan ban ji ƙara ba. Yace to shikenan tashi mu yi sallah. An gane da ke ko? Shikenan. Dama me yasa aka ce kwanan yana kare alwala? Dan me? Dan li'annahu mazinnatu maza? Mazinnatu rih. Ma'ana dan saboda ana iya a iska ba a sani ba. Kenan in ka samu mai tsaro shikenan. Wannan asar akai shi. A mishi tsaro alwala ta kare ko bata kare ba, sai ya tashi shikenan ya kwanci sa, yayi me yake da suna, Ya yayi ibadarsa. Kina wannan shine abin da wannan hadisi ke nunawa. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik yadda Allah ta kara tabbata a gare sa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, ihtajama, yayi shaushawa, yayi qaho, wa salla, sai salla, wa lam yatawadda, bai arwalla ba. Akhrajahu ad-Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni ya hutar da shi, walayyanahu, kuma ya meke da suna ya aibantar da shi, ma'ana ya aibantar da shi, ma'ana ya nuna cewa akwai wata illa a cikin sa, ya rage masa ƙarfi. An gane da kyau ko? Kina hadisi ne da'ifi. Manzo Allah yayi shaushawa, ya je sallah bai yi arwalla ba. Ko da yake hadisi ne da'ifi, amma akwai asar da suka nuna cewa manzo Allah yana yin ƙaho baya sake arwalla. An gane da kyau ko? A taƙaice abin da yake nuna muna hitowar jini baya karya arwalla. Jayyid. Ina ji a wannan hadisin za mu dakata. In yaso a sati mai zuwa za mu zan na muku alƙawarin insha Allah za mu zano abubuwan da suke walwale arwalla gaba ɗayan su a zubi guda lokaci guda. An gane da kyau ko? Sai mu ida wannan hadisan sai mu shiga a cikin sabon babi. A ƙarshe in Allah ya so duk sati za mu zan ɗauko wani abu daga cikin abun da yake ci muna to a ƙwarya a garinmu ko kuma a ƙasarmu mu ɗan yi bayaninsa. Shi ma wannan wani ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar ya turo mini wata bidiyo. Bidiyon shine akwai wani mutum, wasu mutane sun kawo bido na isanshi wanda ake sai da isansi. Ashe bidon na isansi a tsakiyar shi an sa masa wuta ya kwarkware, kenan tsakiyar shi ya matse, sai aka kawo wasu robobi da leda irin wannan aka liƙe don kada a gane da cewa tsakiyar shi ya matse. An gane da kyau ko? Ma'ana dan hwara ta mi ta sayan isansi. To shine za mu ɗan yi faɗakarwa akan wannan da sauran duk wanda suke irin wannan aikin. Irin wannan aiki shi ake ce ma a tatfif, ma'ana shine tauye ma'auni. A jan kunne mai tsauri ya zo a Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wailul mutaffifin, abu ne ya tabbata ga wanda suke rage ma'auni, alladina hum idaktalu 'ala an-nasi yastawfun. Idan za su awo a wajen mutane suna neman a cika musu, lokacin da za su auno isansin za su nema a cika musu litirkinsu. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, amma su idan za su auna ma wasu sai su yi mi, sai su tauye ma'aunin. Wannan babban zalunci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yaudare mu musulmai to baya daga cikin mu musulmai na ƙwarai. Kuma su san da cewa duk wanda suke wannan aikin, wannan ba abin da zai kara musu in ba hasara ba da kuma ƙarin talauci. Ya zo a hadisi mai tsoratarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyar idan suka samu to Allah zai jarabci al'umma da bala'i. Daga ciki sai yake cewa walam yanqusul mikyala, mutane ba za su taɓa rage abun awo ba illa ukhidhu bisinini, face sai Allah ya jarabce su da hori da tsananin rayuwa da kuma Allah ya dora musu shugabanni azzalumai. Ashe na daga cikin abin da yake jawo Allah ya dora mana shugabanni azzalumai shine ya kasance mu ma muna zaluntar sauran talakawa da suke sayan abubuwa a wajenmu. Ka san da cewa duk wanda ka zalunta ka saida mamai ko ka auna masa wani abu alhali bai cika yadda ya kamata ba, za ka maida mishi abun nan da ka zalunce sa. Kamar yadda wani malami yake cewa ya ayyuha zalimu fi fi'lihi wa zulmu mardudun ila ahlihi. Ya kai wanda kake zaluntar mutane, ka san da cewa ranar tashi alkiyama zaka biya su wannan zaluncin. A ranar da biyan su da zaka yi, zaka biya su ne a cikin mi, a cikin aikin ka na alkhairi, in ma kana da shi. In ma baka da shi ko za a dala maka daga cikin laifukan su. Kana da lamunin cewa aikin da kai zai isa a biya mutanen da ka zalunta daga cikin ladarka, ladar ta yi saura ka shiga aljanna, baka da wannan lamuni. Shi yasa manzo Allah ya siffanta irin wannan mutanen da hasararru, al-muflis, tababbu hasararru, wanda za su yi ibada mai yawa ya kasance zaluncin da suka ma mutane an ɗebe wannan ibadar an raba ma waɗanda suka zalunta. Allah ya kare mu, sannan kuma ya ba mu ikon neman halaliyar mu. Dukkanin wannan wallahi ba abin da yake jawo sa in ba kwaɗayin duniya ba. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.